بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar 17 ko? Haka ne? 17, abin ya tafi kenan. To, 19 ga watan 1, watan Almuharram, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443. Yau ita ce ranar 27 ko? Haka ne? 28. Rayuwar mu ta kullum tafiya take. 28 ga watan 8, shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Uthman bin Affan da ke nan Gimbiya Street, Area 11, babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Sharhu Sunna, rubuta wanda tijan malami Imamul Barbahari, Allah ya ji kansa, wanda ya sharhi kuma babban malami Fauzan Fauzan, shi ma dai Allah ya ji kansa. To, idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 55 ko? Haka ne? Darasi na nawa? 55 ko? Eh, yana da kyau kana da alama kuma kana sanin darasi na nawa kenan. Darasi na 55. Qala al-mu'allifu rahimahullah, babban malami Imamul Barbahari yake cewa: wasabru ala hukumillah, wasabru ala hukumillah, da yin haƙuri akan tsarin da Allah ya tsara, hukuncin da Allah ya hukunta, abin da Allah ya kawo. Ana nan kwatsam sai Allah ya hukunta ya ɗauke ɗaya ko wasu daga cikin 'ya'yanka, to ka yi haƙuri ala hukumillah. Ana ganewa? Ana nan wata rana sai a ɗauke mahaifinka, asabaru ala hukumillah. Ana nan wata rana sai a ɗauke mahaifiyarka, sai mutum ya yi mai asabru ala hukumillah. Ana nan wata rana sai a ɗauke matarka ko a ɗauke mijinki, asabru ala hukumillah. Jama'a, muna ganewa? Dangana, dangana, yin haƙuri akan tsarin Ubangiji. Wal imanu bi aqdarillahi kulliha, da yadda da ƙaddarar Ubangiji gaba ɗaya, khairiha wa sharriha, ta alkhairi da kuma ta me? Ta sharri, hulwiha wa murriha, ƙaddara mai zaƙi da ƙaddara mai ɗaci. Dama kwamfilin ɗinmu da kokenmu akan ƙaddara mai ɗaci ne. Ƙaddara mai daɗi to wani lokaci ma ko faɗi ba ma yi. Eh, idza massahu sharru jazua wa idza massahu alkhairu. Da mutum zai ji wani gingime man alat ya shigo masa, sai ka ji gum. Eh, ya duba, ya duba, ya ga ba mai kallon shi lokacin da ya buɗe. Kaga wannan kaddara ce ta Ubangiji, amma mai kyau, ko ba haka ba? Allah ne ya kaddara wa bawa samun wannan. Duk abin da kaga bawa ya samu ba wayansa ba ne.
Kaddarawa ce ta Ubangiji. To ya kamata mutum ya imani da wannan kaddara cewa ta fito ne daga tsarin Ubangiji fa, ba wai ta fito ba ne daga ƙoƙarinsa da kuma iyawarsa. Jama'a, muna ganewa? To haka idan aka samu damuwa, mutum ya ɗauka cewa daga wane ne? Daga Allah ne. Wal imanu bima qala Allahu azza wa jalla, haka ne? Wal imanu bima qala Allahu azza wa jalla, da yin imani da abin da Allah ya faɗa. Qad alima Allahu mal ibadu amiluna. Tuni Allah ya san abin da bayi za su aikata. A yau da ina da ina ka shiga, Allah ya san cewa ranar Asabar in gari ya waye za ka je gari kaza, ka je gari kaza, ka je unguwa kaza, ka shiga wuri kaza, ka haɗu da wane kaza, ka ga wance kaza, duk za ka yi. Allah ya sani. Ka yadda da cewa Allah ya san mal ibadu amiluna, me bayi za su aikata. Shi bawa bai san me zai yi gobe ba, duk da yana da ajanda, amma ajandar tana iya canjawa yadda Allah yake son ta. Mutum ya shirya gobe zai yi wani kasuwanci ko zai wata tafiya, sai ya tashi da zazzaɓi. Shin Allah ya canja ajandarsa ko bai canja ba? Yanzu dole ya zauna ya kama neman allurai yana kyarma, yanzu so yake warke, ya fasa tafiya. Ana ganewa? Mutum ya shirya gobe za shi aiki tsaf, ko gari ya waye ya yi wanka za shi aiki, sai ga waya kyar mahaifinsa ya rasu. Shin yanzu aiki za shi ko wajen rasuwar mahaifinsa? Yanzu tsarin ya me ya canja. Kafin gari ya waye bai san gobe zai je garinsu ba, don bai da wannan tsarin a cikin rayuwar shi. Shi ko Allah ya sani gobe wane da shi za a yi azahar a garinsu. Shi kuma bai da wannan shirin, kuma bai tsara haka ba. Amma tunda Allah ya sani kuma shi ya kaddara a haka, sai ya kawo dalilin da zai sa ya aje komi a nan ya tafi inda yake son ganin shi. Ana ganewa? Mutum ya yarda da Allah ke tafiyar da waɗannan abubuwa. Shi yasa wanda ya san Allah, ya san tauhidi, za ga ya zauna lafiya. Ana ganewa ai? Wanda bai san tauhidi ba yana cikin wahala, yana cikin rigingimu iri-iri. Allah ya ɗora mu kan daidai. Allah ya san mal ibadu amiluna, me bayi za su aikata, wa ila ko wa ila ma hum sa'iruna. Zuwa ga me bayin za su koma. Ka tambayi dattijai ga su, idan ka ce musu za a kai lokacin da idan za ka yi tafiya sai ka yi tunani sau biyu, za su ce ba za a shiga haka ba a ƙasar nan. Ko a Najeriya ne mutum ke buga mota da daddare daga arewa ya tafi Legas, baya tsoron komi sai dai mota ta tsaya mai a daji. Lafiya lau, ba tashin hankali. Labarin fashi da makami ma ji muke a ƙetare. Eh? Wannan hali da muka samu kanmu a ciki yau, mu ba mu san za mu samu kanmu ba, amma Allah ya san ila ma hum sa'iruna, ya riga ya sani. Gobe kuma lokacin da in Allah ya sa muna da rayuwa, mu nan da muke magana matasa matasan nan muka zama dattijai, a ƙara shekara 30 nan gaba sai a riƙa cewa mu ne dattijai. E, ko ba haka ba? A to ai a to a ai na ganin matasa ne yanzu. Misali in ka cire yallaɓai ga ya can, ai kaga duka ina ga 55 ne na ga aka wo ƙasa. Eh, mai shekarun ai ina ga shine dai zai ba 55 baya a ganin ido.
A Nigeria ba?
Eh.
A Nigeria za ka samu mutum mai shekara 50 ce matashi.
Eh, abin da nake faɗa a nan, eh, yanzu kaga ai wancan lokacin da shi yallaɓai misali suke matasa, suna 'yan shekara 35, 40 haka dai warinmu, ba su san cewa ƙasan nan za ta shiga wannan halin da take yau ba. A da idan aka ce an kashe mutum, ko da ɓarawo aka kashe a gari, kowa sai ya watse bagarin. Gawar kawai za ta sa magidanta su tsere su garin. Amma yanzu fa sai a kashe soja, mutane su yi zaman su suna shan shayi. Shi kuma gane ba? Eh, a kashe soja a gari, mutane su yi zaman su suna shan shayi.
Ba abin da ya dame su, dan ba yanzu aka fara ba. Ana ganewa? Juyin al'amari, ba wanda ya san yadda al'amari zai juya. Yanzu duka mun yadda cewa kai ko ni na ga wani juyin, ko ba ba? Mu da ba mu da shekaru, to bare kuma su wanda kaga mu irin shekarunmu, ni dai abin na fara gani na tashin hankali, lalacewan Najeriya, babu kaman daga faɗan Zangon Kataf da wasu mutane suka shirya suka yi ta'addanci, suka kashe bayan Allah, aka ƙi ɗaukar mataki a kansu. Tun daga lokacin ƙasar nan ta lalace. Ni ɗan abin da zan iya faɗa kenan a iya shekaruna. Inda an ɗau mataki a kansu, ina ga gobe wani ba zai tunani ya yi ba. Ɓangaren abin da ya shafi hatsaniya, yanzu ƙasa ta zama ƙasa hatsaniya. Eh, hatsaniyar Kaduna, hatsaniyar Filato, hatsaniyar Benue, hatsaniyar Taraba, ba haka ake ciki ba? Ana nan kuma sai ga 'yan kama mutane. Da sai dai a ce maka an yi satar dabbobi, amma a ce maka wasu mutane da bindiga sun sace mutane, to wannan abun babu wanda ya san da shi. Labarin shi ma kai, inda za a zo ana maganan kidnapping, sai ka ce meye kidnapping? Haka ne? Ni kaina wannan istilahin daga baya na san shi. Ce ai kidnapping shine a kama mutum a ɓoye shi, a ce a kawo kuɗi. To yau an wayi gari ko yaro ɗan ƙarami ka ce meye kidnapping, yaya zai ma dalla dalla, saboda abin da ya tadda a zamanin sani haka ya tadda ana yi, ya samu abin a matsayin laifin zamanin. Jama'a, muna fahimta? Shi wannan al'amari da yake kasancewa nan cikinmu, akwai wanda ya san za a yi haka? Babu ko? To Allah ya san cewa menene bayi za su waye gari cikinsa gobe. Idan wannan ƙasar Allah ya kaddara mata tarwatsewa, ta rabe gida biyu ko uku, a yau da mu ba mu san za ta rabu ba, haka ne? Amma ta yi wata shekara a ce kana neman biza za ka shiga ƙasar Yarbawa, ko kana neman biza za ka shiga ƙasar Inyamurai. Ana ganewa ai? Me zai faru gobe ba wanda ya sani sai Allah. Wannan abin dole bawa ya da shi. Mu ba mu san me zai juya gobe ba, amma Allah ya sani. To ka yadda da wannan. Eh, la yakhrujuna min ilmin lahi, bayi ba su fita daga cikin ilimin Allah. Ana ganewa? A ce an yi wani abun da Allah bai sani ba, ko wani abu na gudana a bayan bishiyar can bai san da shi ba, ko akan bishiyar, ko cikin ƙasa, ko cikin sammai. Ana ganewa ko? Yanzu ga mu a masallacin nan, abin da ake a gidanmu ba mu sani ba, duka takmini ne kawai. Ni dai ina zaton ko ana nan ana karatu ko ana kallon talabishin, ai takmini ne. Sai ka auna ne, to yanzu lokacin kaza ne, ina ga abinci ake ci. Kaga kana gani ne, rajaman ne bil gaibi. Amma shi Allah ya san abin da ake yi kafin ma a yi din, ya san abin da za a yi daidai lokacin. Ana ganewa? Shi ya san me zai faru, lokacin ne zai zo ya faru kamar yadda yake so ya faru, amma ya san me zai faru. Jama'a, wannan Allah shi san haka. Amma idan ka ɗauki wanda ba Allah ba, ko da an jingina masa allantaka, sai ka ga ya faɗi ba Allah ba ne. Kamar misali, ka ɗauki Annabi Isa da Kirista suke ce masa Allah, eh, sai kuma gashi sun kawo a littafin nasu suka ce Jesus was hungry. Jesus was hungry and he saw a big tree. Sai yana tunanin in ya je wajen big tree ɗin nan, he will find something to eat. Kaga bai sani ba kenan, ko ba haka ba? A lokacin da ya je wajen big tree din, he found nothing but a fruit. Sai ya ga ba komi sai wasu 'yan 'ya'yan itace ya samu ya guiguya, kamar yadda suka faɗa. Eh, kaga which means he has no knowledge of the future, ko ba gaba? Inda yana da ilimin abin da ke nan gaba, da ya san cewa ko ya je ba zai samu wani abu ba. Amma bai san ba zai samu ba, sai da ya je ne ya ga bai samu bai, sai a to ai ban samu ba.
Ana ganewa ai. A cikin wannan, iya wannan statement din, malam, zaka gane ba Allah bane, tunda yana jin yunwa. Shi Allah, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Gyangyaɗi ma bai kama Allah bare bacci. Amma a can an ce Jesus was sleeping. He was sleeping, sleeping yake yi. Eh, ya nuna maka mutum ne. Yanzu don Allah, idan ya kwanta yana bacci, abinda aka ya sani kenan, baya da record na wani aikin da ne na sabo ko na da'a a lokacin da yake sleeping. Can kuma ya je ya samu abinci bai samu ba, yana jin yunwa. To wai da aka je sai ya sassare bishiyan, ya kakkarya ta tunda ba abinci, domin a hungry man is an angry man a yaren naku, ko ba haka ba? Don haka sai kawai ya kakkarya bishiya. Yanzu don Allah, wannan bai nuna cewa ba Allah ba ne? Eh? Dalilai da a cikin wannan zaka fitar da karatu da yawa. Jin yunwa, ko ba haka ba? Bai san akwai abinci ba ko babu. Kaga wannan jingina rashin sani, an yi wani abin da Allah bai sani ba, kafirci ne, ko ba haka ba? Kamar yadda ake cewa ranar tashin alkiyama wani wane ne, Tijjani, zai zo da riga mai aljihu, Ibrahim Inyasi, riga mai aljihun da zai zuba mutum 70, yana ɗiba mutum 70 a aljihu yana kai su aljanna, sai ya sake dawa ɗebi 70 ya kai su aljanna, sai can 70,000 ko wai, sai can Allah ce, "Kai, me kake yi?" Sai ce, "Ya Allah, ina ɗiban masoyana ne ina kai su." Lokacin da yake smuggling ɗinsu Allah bai sani ba. Ka cire maganan riga mai aljihu mai ɗaukan mutum 70,000 duk ka aje wannan gefe guda, ka ɗauko tambaya kenan yanzu an yi abin da Allah bai sani ba, an ɗebi wasu an shigar da su aljanna, an yi smuggling ɗinsu ta bayan fage, Allah ma bai san an yi ba. To jingina rashin sani ga Allah kafirci ne. Ba abin da aka isa a yi Allah bai sani ba. Shi yasa nan mala ya ce la yakhrujuna min ilmin lahi. Mutane fa ba su fita, kowace halitta ba ta fita daga ilimin Allah. A ce an yi wani abu wai Allah bai san an yi ba, sai daga baya gano ya faɗaka, kaga jingina rafkana ne ga Allah. Ko annabawa ba a jingina rafkana gare su, bare Allah. Annabawa ana siffanta su da siffofi guda huɗu. Kowane annabi haƙƙin shi ne ka bashi wannan siffa: as-sidiqu, al-amana, sannan at-tabaligu, sai al-fitana. Kowane annabi yana da gaskiya, yana da amana, yana da me, yana yayi at-tabaligu. Ba annabin da bai isar da sako ba, tas ya isar da shi gaba ɗaya. Sannan alfitana, kaifin basira. Wala yusafuna bididdiha. Ba a siffanta annabawa da kishiyoyin wancan guda huɗu: as-sidiqu, kishiyarsa al-kadhibu; al-amana, kishiyarsa al-khiyana; at-tabaligu, kishiyarsa al-kitmanu; sai me? Alfitana, kishiyarsa al-gafla. Ba a siffanta annabawa da shi. Idan waɗannan mutane ne, Allah ya ce mutane ne ya zaɓa ya aiko, in ka siffanta su da ɗaya daga cikin siffofin can munana, kana iya barin musulunci. To ina ga siffanta shi ga Allah? Eh, a ce maka Jesus was sleeping, Jesus was hungry, ga yana Jesus was 4 years. Duk wanda ya san shekarunka ya san sanda aka haife ka. Kaga wannan ba Allah ba kenan. Kenan kafin a haife shi yaya aka yi? Za ka ga contradictions iri-iri. Ke sa ina yawan kawo muku wannan a karatu. Da suka condemning King James Version, suka kawo the Revised Standard Version na 1968 da 1970, suka aka ce, "Me yasa kuka condemning King James Version kuka kawo the Revised Standard?" Suka ce saboda wancan contains accumulated error. Kaga magana ta kare. It contains accumulated error, addition, wane ne, deletion, historical fallacies, waye waye da that's we decide, wasu suka yi deciding, we decide to condemn King James Version to come with the Revised Standard Version. To tun da Revised Standard ne kuma na 1968, sai kuma aka sake gane it's not standard, sai aka sake reviving, aka kawo the Revised Standard Version of 1970 kaza. Don Allah ka ji, wai mutum ne zai shiga littafin Allah yana yadda ya ga dama. Kai ka san wannan littafin ba na Allah bane, littafi ne na Paul. Eh mana, in ka je Bible, almost 27 books were written by Paul. Shi kuma Paul an haife shi ne bayan tafiyar Annabi Isa da shekara 60.
Ya riga ba su haɗu ba, sai da ya rasu da shekara 60 aka haifi Paul. Ko da ran nan aka haife shi ya hankali ran nan, ya wayo ran nan, ina ga bai isa ya san abin da wanda ya mutu shekara 60 ba. Mafi yawan matasan nan da zaka tambaye su labarin Sardauna, in dai ba a history ya karanta ba, to ƙarya zai maka. Haka ne ko ba haka ba? Ba abin da ya sani. To tunda bai sani ba, ya zai faɗa? Har yanzu Sardauna ya shekara 60 da mutuwa kuwa? 50 da wani abu. To shi sai da Annabi Isa ya bar duniya shekara 60 aka haifi Paul, amma shi ya zo da littafi, wato kamar ka ce sura 27, duk shi kadai surorin Paul. Kaga me duka za ka gane cewa rajaman ne bilgaibi. In dai Allah ake magana, to shi Allah shi ne babu wani abin da zai gudana sai da saninsa. Ana gane ai, sai da saninsa. Idan kana bin tarihin yan bautar gumaka, za a ga mutum an zo an ma gunkinsa duka, yana ba gunkin haƙuri, da na san wanda ya maka haka da na yi maganinsa. Kaga ke nuna ba Allah ba ne. Dalilai da dama, Allah ya tsare mu. Wala yakunu fil ardina was samawati illa ma alima Allah azza wa jalla. Ba abin da yake kasancewa cikin ƙasai da sammai face abin da Allah ya sani. Duk abin da kaga ya faru, Allah ya sani. Halin da muke ciki yau, Allah ya san za mu shiga. Menene halin da za mu shiga gobe? Makomar mu, makomar ƙasanmu, makomar 'ya'yanmu, makomar matanmu, makomar dukiyarmu, mu wallahi ba mu sani ba, amma Allah ya sani. Ana ganewa? Ana so wannan ya dasu a cikin zuciyarka, ya girku. Eh, wannan aƙidar da za ka ga wani ya zo ya ce ba Allah, da ka ga mutum ya zo ya ce ba Allah, fara farko abin da za ka yi, ka kalle shi, za ka ga uwayensa sun ci amanarsa. Na ji ba ku fahimci ni ba. Wanda ka ji ya ce ba Allah, iyayensa ba su kai shi inda ya koyi addini ba. Da sun kai shi inda ya san Allah, malam bai cewa ba Allah. Eh, da iyayensa sun kai shi inda ya san Allah, malam bai cewa ba Allah. Wane mutum ya iya cewa ba Allah? Bai isa ba. To amma ana nan wata sai ya ce ya gano gaba ɗaya da iyayen nasa da abokanansu da kowa mahaukaci ne, shi kada yake da hankali, don haka ba wani Allah. Me yasa? Saboda abin da baka sani ba, baka sani ba. Eh, ba Allah. Ko a cikin usuluddin, nawaqidul islam al-ashara, abubuwa 10 da ke warware musuluncin mutum, ya ce daga ciki ako az-zahabu ila al-bilad al-ajnabiyya, tafiya ƙasashen arna, Rasha, Ingila, America, Germany, ka je wal akhdhi anhum ulumahumul fasida, da yin wannan mummunan karatun nasu. Mutum ya dawo ya ce ba Allah. Ana profeso yana ba Allah, ana Dakta yana ba Allah, ana kaza yana ba Allah. Ko dai bai iya fitowa ya sarraha ba dan yana jin kunya ya ce ba Allah din, amma a zuciya ya kudure duk ku mahaukata ne, shi kaɗai ne mai hankali tunda ya tafi Germany. Me yasa aka ce yaro ba zai iya tafiya wani wuri karatu ba sai ya san aƙida? Yadda in ya tafi Germany, kafin su canja shi ya musuluntar da su shi. Ana ganewa? Ya zama shi ne zai musuluntar da su, ba su za su kahirtar da shi ba. Kenan sai aka ce sharaɗin tura ɗanka Turai, sharaɗin tura yaro Turai karatu ko ƙasashen kafirai irin su China, sai yaron ya girku a aƙida tukuna, sai ya samu aƙida zaunanna, to dan kana iya tura shi ko ina babu shakka. Idan ya je, to sai ya zama musuluntar da mutum 100 da ya yi kafin ya dawo ribar kafa ce. Wai kura ta taka kwado, ta ce to wannan ribar kafa dan ba dan shi ta fito ba. To amma tun da an ɗan taka shi ga shi, a yi ko loma ɗaya a rage. Ya gari ba shi ne ba. Eh, yawa. Don haka idan mutum ya je ƙasar China yana karatu ko, kafin ya dawo sai a ce maka yana da rekod ya musuluntar da mutum 200. Kaga yaro ya kai yaro.
Tambaya shine, 'ya'yanmu da muke turawa Turai a yau sun ma san waye Allah? Wanda ma baban yake da jajircewa shine yake zuwa islamiyyar unguwa. Ina ji ba a gane ba. Wanda uban ke da jajircewa shi ke zuwa islamiyyar unguwa. Wani ma islamiyyar unguwar faɗa yake da ita, yana faɗa da malaman, ko ba haka ba? Kuma wannan islamiyyar unguwa da ka gani ita ce ma'aman, ita ce security na imanin 'ya'yanmu. Masallacin unguwa irin haka shine tsaro na imanin 'ya'yanmu. In ka cire masallaci da islamiyya, ina mutum zai je samu imani? A talabishin, wajen kallon Arewa 24? A ina? Eh, ashe kaga kenan masallaci da ina? Da masallaci sai ina? Sai abin da ya shafi makaranta. Galiban za ka samu haɗe suke. Ya jama'a, wani sai ya ɗauka kamar malaman can suna hana a karatun boko ne ko? A'a, abin da yasa suka yi waccan ka'ida saboda tsare imanin yara, kar a kai su inda garin neman gira, gyaran gira ko an rasa mai ido. Da a kai mutum Jamani ya dawo a arni yana cewa ba Allah. Ai na muku misalin yaron da na koyar, ba shi ɗaya ba ma, na yi misali da shi da yawa, cewa ni da maman shi mahaukata ne, ya lura muna da problem. Shi malam, kullum kai da momi ba ku da sai Allah, Allah, kullum magana ku dai Allah. Ce daga cikin organs da kake da su na kaza, za ka iya abin da baka jin shi da ɗaya daga ciki, baka feeling ɗinsa, baka feeling ɗin Allah, baka iya taɓa shi, baka iya ganin shi, ba za ka iya taɓa shi. Ya kaga ba shi kenan. Duk abin da you cannot touch, you cannot feel, you can in ka ce kai kana taɓa hankalinka, ashe baka da hankali. Kana ka yadda kana da hankali, to tabo shi in ji. Nuna min shi in gani da idona in kana da hankali. Ba ka ce kana da hankali ba? Kai yanzu nan mai hankali ne, ga mahaukaci ko? To mun yadda kai mai hankali, ga mahaukaci, taɓo mun hankalinka in gani. Ashe akwai abin da baka ganin shi, baka taɓa shi, amma kai ka san akwai shi. To haka yadda baka taɓa Allah, baka ganin Allah, ka san akwai me. Idan kana karatu sai a ce maka la tudrikul absar, ido bai ganin Allah, wa huwa yudrikul absar. Ashe can ba a hana karatun boko ba, me ake ƙoƙari a kare? Imanin yaro, kada ya tafi inda zai dawo a kafiri. Kamar irin wannan yaron da aka kai sakandare kaɗai yayi, ya dawo yana cewa ni mai koyar da shi da maman shi duk taɓaɓɓu ne, mu shine mai hankali, don haka mu duk mun taɓu. Yanzu wannan yaron wata ran a bashi minista, sai a zo ana ga filin masallaci ka taimaka, bai ma san ana yi ba dan ba addini a jikinsa, ba tarbiyya, bai san cewa nan ne zai wa kansa wani abu ba. Ya shiga ya fita ya tabbatar da wannan ya fi masa duk abin da zai samu. Fili kaza in tabbatar ya zama na masallaci, in yi amfani da kujerata. Fili kaza in tabbatar ya zama na makaranta. Fili kaza in tabbatar. Me za ka yi wa addini? Ce a to ai komi ya kamata a bi due process. Ce iko sai Allah. Ƙasar nan ta Allah ce gaba ɗaya. Duk abin da ka gani a bisa ƙasa na Allah ne. Duk inda aka ware a bauta wa Allah ya cancanta a bauta masa don nashi ne. Inda mutum ya san Allah da ya san haka. Mu da muke cin arziki muna zama a ƙasar Allah, dan an ce a dan ware wuri kaza a share a wa Allah sallah, ka kama cewa sai an bi ka'ida an yi rubuce rubuce. Ka'ida wa ya rubuta ta? Kai ka rubuta abinka, to canja ta mana. Ko ba haka ba? Ko ba ka'idar mutum ba ce? Ka'idar Allah ma akan canja ta in abubuwa suka murɗe. Ba a cin mushe, da an ga za a mutu sai a canja ka'ida ci mushen. Kwarai kuwa, haba malawa ne mutum, to kar a ci mushe a ganin ba a mutu ba. Ashe ana canja wasu ka'idojin da Allah ya shimfiɗa don wani dalili. Ina ga ka'idar wani mutum? Malam, mutum nawa za a je ofis ana neman alfarma, ya ce shi ba aikin Allah yake yi ba. Eh, idan ya ja numfashi, numfashin Allah ne. In ya riƙe kayan shi ya shiga uku. In ya sheƙa numfashin nan na Allah ne. In ya riƙe kayansa ya shiga uku. Yaushe za a ce mutum yana bawa na Allah, a cewa Allah aiki, ya ce ba aikin Allah yake ba, idan ba bata ba? A zo ofis ana son wata alfarma, to malam ya kamata a biyo ta bayan gida. Kai malam, da an biyo ta gaban gida, kai ma da zaka zauna a gurin. Inda tsari ake biyo baka cancanta ba, dan baka san komi ba.
Ƙarshe kai ma ta bayan gidan ka zo. Jama'a, ko kuna fahimta? Mu gaya wa kanmu gaskiya, an za mu yi addini mu za mu yi wa da yawa a rayuwarmu. Abin da ake ƙoƙari a gwada mana, sanin aƙida yana taimaka maka ko ina ka shiga, ka shiga lafiya, ka fita lafiya, don kana da aƙida. Ana ganewa? Aƙida. Wani ma ya ce, ni wallahi matsala ta kullum ai wa'azi ai ta aƙida, aƙida, duk ma a buga maka kai, wai wannan aƙida ana wai me aƙidan nan ne? A daina magana aƙidan nan ma a ga ba zauna lafiya ba. Ai aƙidan nan ita ce matsala. Bawan Allah, Allah shirye ka. Sharhin malam ya ce, hadha sabaqa dhikruhu fi awwali darajatil imani bil qada'i wal qadar. Wannan ambaton sa ya gabata a can ainihin inda aka yi magana akan al qada' wal qadar ko. Wal ihtijaju bil qada'i wal qadari idza kana ala al masaibi allati laysa lil insani fiha ikhtiyarun mahmudun. Kafa hujja da kaddara da hukunci na Allah idan wata masifa ta samu bawa, irin abin da mutum baya da zaɓi a kai, wannan abin yabo ne mutum ya kafa hujja da kaddara. Ana ganewa? Misali, mutum mota ta buge shi, ce haka Allah ya kaddara mu. Ya rasa wata dukiya tashi, ce haka Allah ya kaddara mu. Ana ganewa? A yi ambaliyar ruwa ya yi asara, ce haka Allah ya kaddara mu. A yi gobara ya kaga abu ne da ba ya da ikon ya canja shi, haka Allah ya hukunta kuma haka ya faru. Kamar a mai mutuwa, ya ce haka Allah ya kaddara. Ana ganewa? Kaga ai bai da zaɓi, dan da yana da zaɓi bai zaɓen nashi ya mutu, ko ba haka ba? Abu ne da bai da zaɓi a kai. To idan ya kafa hujja da kaddara a nan, ya ce kaddara ce wannan, to wannan abu ne mahamudun, abin yabo, ya yi abin kirki. Li'annahu yadullu ala rida wa taslim. Wannan yana gwada cewa ya yarda, ya karɓi hukuncin Allah kuma ya miƙa wuya. Ana ganewa? Akan wata musiba da ta same shi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa bashiri sabirina, ya kai Annabi Muhammad, ya kai mai saurare, ka yi bushara ga masu haƙuri. Kamar ka ce, ya Allah, su waye masu haƙuri? Ya ce, allazina idza asabatu musibatun, su ne waɗanda in wata masifa ta faɗa masu, ya suke cewa? Wayo Allah. A'a, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka suke faɗi, mu daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Duk abin da ya same mu daga Allah mun karɓa, domin gare shi za mu koma. To kaga wannan abu ne mai kyau. Kaga daga yau kenan za ka gane abin da kake yi daidai ne. Idan wani damuwa ya samu, ka ce daga Allah ne. Gidan manka ya ƙone, ka ce daga Allah ne. Motar ka ta ƙone, daga Allah ne. Ko me ya same ka, daga wane ne? Daga Allah ne. Wa amma al-ihtijaju bil qada'i wal qadari ala al a'mali sayyi'a, mutum ya kafa hujja da kaddara akan munanan ayyuka, allati hiya bi ikhtiyarihim wa fi'lihim, zaɓin su ne, aikin su ne. Mutum ya zauna yana kwankwadar giya, shi wani ba za ka daina shan giya ba? To bari dai Allah ya shirye mu, haka Allah ya kaddara mana. Inda Allah bai kaddara mana mun da yanzu ba ma yi. Irin wannan taɓewa ce da kafirai za su yi ranar tashin alkiyama. Idan aka ce ai wuta da su, sai su ce, kai mala'iku, ku tsaya, law sha Allahu ma abadna min dunihi min shay'in. Ai da Allah ya so da ba mu bauta ma wani wanda ba shi ba. An gane? Ai Allah ne ya so muka haka, inda bai so da mu yi ba. Kamar magana mai kyau, amma muguwan magana shi, domin Allah baya umarni da mummuna aiki. Mutum ya sha giya ya fada kwata ya kareraye, cewa na shi aka ce ai kaddara ce. Anya kaddara ce wannan? Giya ce. Yawwa, ana ganewa? Mutum ya ɗauko mota yana ganganci ya faɗa rami, zai ce kaddara ce? Mutum ya yi saɓon Allah, wane me yasa kai kaza? Ce kaddara ce, inda Allah bai so ba da ban yi ba. Kaga mun karanta a babin da ya wuce, ai lallai Allah ne ya so kafin kai, amma aikin da kake baya son aikin.
Wato da ikonsa ne, inda bai baka iko ba sai ya mai da kai gurgu, ko kana so ka miƙe kai wata tsiyar ba za ka iya yi ba, ko i mai da kai makaho, in kana so kai wata tsiyar ba za ka yi ba, ko i mai da kai mara lafiya. Lallai inda bai so ba ka yi tashi ma bare kai wannan aikin, amma kuma bai yarda kai wannan aikin. Ina ga magana ta fito. In masifa ta samu bawa sai ya dunkule ya ce daga wane ne? Daga Allah ne. Wannan abu ne mai kyau. Idan ko abin da ya samu bawa wani abu ne da yana iya bari amma ya soka kanshi a ciki, to yanzu sai ya ce daga Allah ne? A'a, ba zai ce daga Allah ba ne. Qul huwa min indi anfusikum wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Abinda hannunku ya janyo ne, wa ya'fu an kathir, ba a jingina mummuna zuwa ga Allah. Fa innahum la hujjata lahum bil qadari alaiha, ko ba su da wata hujja na kafa cewa kaddara ce. Bal yu'aqabuna ala a'malihim, za a yi musu uquba akan wannan abin da suka aikata, hum wa tafritihim, da su da sakacinsu. Eh, wane ya aka ba kai sallah cikin jam'i ba? Shi haka Allah ya kaddara. Ba gaskiya ba. Eh, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, yake cewa wasu mutane da suke kin zuwa juma'a ko su kiyaye mu, na kusa in ta da sallah, in ba wani umarni ya ba da sallah, in yi jagoranci mu ƙone gidajensu, mu je mu sa musu wuta da su da iyalansu su ƙone. To kaji har a wani hadisi yake cewa da mutane sun san za su samu wani ɗan ƙashi mai ɓargo ko la'atauha walau habawan, da sun zo sallar koda da jan gindi ne. Na sha baku wannan misali. Masallaci ana ba da naira 1,000 ɗaya, idan magariba ake ba da kuɗin da la'asar ya cika, 1,000 kacal. Ana ganewa? Akwai inda ake ba da 1,000 ɗaya, 500 500 cikin garin nan, da asuba ne ma ake yi. Amma akwai masu zuwa da daddare su raɓe a wajen mai gadi su kwana, su zo sahun gaba sallah fara da su. Masu tahowa da asuba kuwa, to wasu suna yin sallah ne a wurin, saboda a yi sallah ba su 1,000 ne ko 500 500, gwargwadon sadakar da alhaji yake yi. Allah ne bai da abin da zai baka. Sai wani mutum, Annabi ya ce da mutane sun sani da sun zo ko da jan gindi, amma mutum ya ƙi yin sallah ce haka Allah ya kaddara, haka dai kaso. Eh, Allah ya shirye mu. Yake cewa Allah ta'ala zai musu hukunci, ba su da wata hujja su kafa hujja, ba su da wata hujja su kafa hujja da kaddara. Eh, wa babu taubati maftuhun, sai dai ƙofar tuba buɗe yake. Fa badala an tukhasim Allah, maimakon ka tsaya kana jayayya da Allah, limadha qaddarta alayya, ya Allah me yasa ka kaddara mun shan giya, me yasa ka kaddara mun kaza, me yasa, da maimakon ka tsaya kana wannan surutun, wa tatruka tauba, ka bar tuba a gefe guda. Wa hadha min al ajizil madhmum, wannan yana daga cikin gazawa da ake zargi mai yinta. Da ka tsaya kana ja da Allah, fa badir bit taubati wal istighfar, badir bit taubati wal istighfar, maza kai gaggawan tuba da wannan jayayyar da tuba kai yafi maka. Na saba ya Allah, na tuba, a yafe min ya Allah, yafi maka akan ka tsaya kana jayayya. Inda Allah bai so ba, ai da ban yi kaza. Eh, wani ma zai ce mala ai mana addu'a. Mutum yana busa taba fu, mala ai mana addu'a, ai mana addu'a, Allah ya sa mu daina. Yana busa fu haka fu, yana shan taba, mala ai mana addu'a. Eh, ba haka muka so ba, Allah ne ya jarabe mu. Wai Allah ne ya jarabe mu, ba haka muka so ba. Da za a kama wani mutum ya je ya aikata ko kwartanci ko wani mugun hali, sai ce a yi haƙuri, kaddara ce. Ka ji munafiki, a yi haƙuri, kaddara ce. A'a, shi mutum wa hadainahu najdain, inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Hanya ce ga ta nan, sai wanda ka zaɓa. Da ka zaɓi zama mutumin kirki, za ka zama mutumin kirki. Da ka zaɓi zama mutumin banza, za ka zama mutumin banza. Eh, nan ba gaba a masallaci ba, kai ka zaɓi ka taho masallaci tare da shiryawa Ubangiji. Haka ne? Wanda ya zaɓi tafiya gidan giya, shi ma ga can yana shanta. Ana ganewa ai.
Kowa abin da ya zaɓa wa kansa, domin mutum Allah ya bashi ikhtiyariya, zaɓi a hannunsa. A nan gurin akwai wanda ya zo da igiya a wuya ana jan shi zuwa nan? In ka je gidan giyan ma ka ce wa ya zo da igiya a wuyansa ana jan shi nan, suna wani wuri ne wai kai ka so ka zo, ko ba haka ba? To kaji, don haka mutum ya tuba kawai. Fa hadha huwa al-matlubu min al-abdi, shine abin da ake nema a wurin bawa, an yanzura fi amalihi, ya duba ayyukansa ya gani, ya ga abubuwan da yake ba daidai ba, kamar yadda Allah ya ce wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Kowane rai ya leƙa ya ga me ya kulla dan gobe. Unzur fi amalika, ka duba ayyukanka, wa bi imkanika taghayyiruha wa ta'ubatu minha, kana iya canja aikinka, kana iya tuba, wal istighfaru, kana iya neman gafara. Amma al qada'u wal qadaru fa huwa min sha'anillahi jalla wa ala. Hukunci da kaddarawa wannan al'amarin da ya shafi Allah, wa laysa min sha'anika, ba kai ya shafa ba. Qauluhu, faɗansa da ya ce la yakhrujuna min ilmin lahi, ba sa iya kubucewa ko su fita daga da'irar sanin Allah. A ce an yi wani abu amma Allah bai sani ba, ba zai yiwu ba. An yi wani abu amma Allah bai sani ba, a'a, yana sane. Ana ganewa? Yana sane. Shi yasa ranar tashin alkiyama mun karanta da ku hisabi kala uku ne. Daga ciki akwai hisabu takarir. Wani dan wuta ne, Allah ya sani komi da komi, an riga an gama hada komi, kawai sai dai a tabbatar masa wane eh zo ga ayyukanka, shine kaza, ka sha giya tulu kaza. Ana to eh yawa, kayi kaza, kayi kaza, a tabbatar masa baya iya musu, kayi shirka kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi tsafi kaza, don haka yi nan wurin. Eh, akwai ko wanda za a ce kayi kaza na kirki, kayi kaza na banza, kayi kaza na kirki, zufa ce ta kawo kai, yana zufa. Can daga ƙarshe a ce to amma sai dai kirkin yarin jaya, zo ka yi nan. Eh, kaga wannan dai ya sha wuya tun dai yana ta zufa, an mai hisabi amma ya ji jiki. To kuma galiban mutum man nuqishal hisab udhiba. To wani kuwa sai dai Allah ya kira shi gefe, wane e bawana ne kai na kware, amma ka mun kaza, ka mun kaza, lokaci kaza, kayi kaza, kayi kaza, amma don na tattara na yafe maka kuma na rufa maka asiri, ba wanda zai sani, yanan kai tafiyar ka. Eh, duk irin wannan muke so ko? To mu zama na Allah, mu zama na Allah. Eh, tattarawa za a yi bayani cikin sirri, amma wanda aka taso shi gaba, ya ƙulul kafiru na haza yawmun asir, kafiri zai ce kai. To kaji, wanda Allah ya ba littafi ta hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri fa sawfa yad'u thubu. Ihu zaka je yana yi, hayaniya, yana ta kugi, yana ƙara, yana complain. Daga ƙarshe wa yasla. Me yasa? A nan duniya innahu kana fi ahlihi, yadda ya ga dama yake yi a nan duniya. Eh, shi yasa in kana so ka san kai dan aljanna ne ko dan wuta, karanta alqur'ani. Kware kuwa, yanzu ba ka san condition ɗinka ba, ka san abin da kake, ni ban sani ba, ko ba haka ba? Kai ka leƙa qur'ani, kware kuwa, za ka gano kai dan aljanna ne ko dan wuta. Shi yasa Allah ya yi mai dalla dalla. Fa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa, wanda ya ji tsoron ran da zai tsaya gaban Allah dan wannan hisabi, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ransa bin abin da take so na satar dukiyar jama'a, ya hana ransa abin da yake so na cinye lokacin aiki da ha'inci da cuta, wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Anya ba a gama maganar nan tun a duniya ba kuwa? An gama. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Sai aka ce wa amma man taga, wanda ya girman kai, ya ƙi bin dokoki, wa atharal hayatar duniya, ya fifita tara gwalagwalai da manyan gidaje da manyan motoci, Da mulki da kaza, ya fifita satar dukiyar jama'a da ha'inci, fa innal jahima. Shi yasa Umar dan Khattabi ya ce: hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku bincike na keke da keke kafin a yi maku. Eh, wani bada za ka je na cewa kai, shi dai ya san in aka je lahira dan wuta ne shi. Malam, wannan yana dan baka sayin cewa ba ƙaramin mugu ba ne. A ƙwarai ko yana faɗi ne, ƙarin bayani ne yake. To kaji, yanzu waɗannan ayoyi ba su isa su girgiza bawa ba? Eh, Allah ta'ala zai ce: falanas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina. Waɗanda muka yi wa aike, Allah ya ce za mu aje su mu musu tambayar kwakwaf, tambayar kwakwaf. Sannan waɗanda muka aika za mu yi musu tambayar kwakwaf. Akwai abin da aka bari ba a faɗi ba ne? Eh, za a tambaya aji, kowa zai yi bayani. Allazina ursila ilaihim da suwa almursali, kowa Allah ya ce sai mun tambaye shi. Eh, to kuma dama la tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Ba wanda kafar shi za ta gitta gaban Allah a filin alkiyama sai ya sha tambaya huɗu. Na farko, masu cewa sun shimfiɗa kyalle, Allah ya sauka a kai. Masallacin nan Allah ya fi ƙarfin wani abu ya rufe shi, bai yiwuwa. Wannan duniya gaba ɗaya ce Allah yana cikinta, ta yi wa Allah rumfa. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya wuce haka. Ko a ce yana yanzu, ni ba ina kan kujerar nan ba, ana zara kujerar nan zan faɗi ƙasa tim, domin na ba da ƙarfi a kan kujerar nan. Ina ji kuna ganewa. Yawwa, ka san wani in ba ka mai ɓaro ɓaro bai gane me ake magana. Allah ya fi ƙarfin ya zauna akan wani abu ya dogara da shi, ta yadda in ba abun to yanzu ba da abin da ya dogara. Allah ya fi ƙarfin haka. Wani abu, Allah ya fi ƙarfin wani abu ya ɗauke shi. Sannan Allah ya fi ƙarfin wani abu ya rufe shi. Allah ya fi ƙarfin ya shigo masallacin na ya rufe shi. Shi yasa cewa Allah yana ko ina to ba ƙaramin ta'addanci ba ne. Ƙwarai kuwa. Allah yana cikin masallacin nan, eh, yanzu kenan girman Allah kenan bai kai masallacin nan batun da ya shigo cikin shi. Wannan kaga ta'addanci ne ga girman Allah, ba a cewa Allah haka. Kenan Allah yana cikin ciki, inda ka ce ko ina, yana cikin sokawa, yana cikin bola, yana cikin gwangwani, yana cikin kwalba, ko ba haka ba? Da duk wani abin da tunani zai kawo, yana cikin rafi. Haka wannan yana daga cikin abubuwa na kafirci. Sai dai a ce Allah ta'ala fi kulli makanin bi ilmihi, yana ko ina da iliminsa. Ma takunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Duk abin da ake tattaunawa, mutum uku su ware suna magana, Allah ne na huɗu. Mutum biyar su ware suna munajati, Allah ne na shida. Ko ƙasa da haka ko sama da haka, Allah yana wurin. Yanzu yadda muke karatun nan a nan a Abuja kaɗai, masallaci nawa ake karatu? To Allah yana halarci a ko'ina, ya san me ake yi da iliminsa. Amma ana ganewa, a sauran jihohin Najeriya wuri nawa ake karatun magariba yanzu haka? Duka Allah yana halarci. Kai, coci ma da ake zagin Allah yana wurin da iliminsa, yana ƙirga su, yana kallon masu zagin nashi suna cewa yana da ɗa. Masu wanda suke kasuwa, ana kasuwanci, ana cuta da cuwa-cuwa a kasuwa, Allah yana wurin yana kallo da iliminsa, ya san abin da ake yi. Amma yana bisa al'arshi da zatinsa. Ya yake akan al'arshin? Da ya so mu san wannan da ya gaya mana. Tunda bai so mu sani ba, mu ma ba za mu kai kanmu sai mun sani ba. Abin da ya so mu sani iya nan ya aje mu, sai muka tsaya inda ya aje mu. Yana bisa al'arshi, ta yaya yake bisa al'arshin shi ya sani. Me yasa ka ce haka? Dan bai faɗa a Ƙur'ani ba. Ce min yayi yana bisa al'arshi, ni ma sai na maimaita na ce yana bisa al'arshi. Da ya so in san yadda yake da ya mun bayani, ni ma da na maka bayani. Amma ka jira duk da Allah ya mun bayanin yadda yake akan al'arshi sai maka bayani.
Amma yanzu mu tsaya dai akan yana bisa al'arshi, mu tsaya haka. Amma fa duk abin da ake kullawa a inda ake kulla shi ya sani. Ana ganewa? Don haka wa bihi alimun, Allah ya san komi kuma ya kewaye da saninsa. Huwa ya alamu kufral kafiri, Allah ya san kafircin kafiri, yana sane da shi. Wa fiskal fasiki, da fasikancin fasiki, wa zulmar zalimi, da zalincin azzalimi, la yakhfa alaihi, bai boyuwa ga Allah. Ana gane bai? Yanzu nan a zauna a dako wannan na'ura, ana so a gano inda 'yan kama mutane suke, ko ai ta bincike, a je nan ba a gansu ba, a je. Allah yana sane, yana kallon su, ya san inda suke. Eh, in ya so ya tona musu asiri, sai ya nuna ma waɗannan su, sai ya tona musu asiri. In bai so ba kuma, sai ta cin karansu ba babbaka. Haka Allah yake, ya san komi. Wa ya alamu ta'atal muti'i, Allah ya san biyayya mai biyayya. Sannan wa amalal muti'i, ko wa amalal muti'i, ya san aikin mai mashi da'a. Ya alamu hadha wa hadha, Allah ya san wannan, ya san wancan. Walakinahu yu'akhiruhum la'allahum yatubun. Duk wanda kaga yana wa Allah ka tobara, Allah yana jinkirtawa ne ko bawan nan ya tuba, a dai dan bashi lokaci ko ya tuba, saboda tausayin Allah baya so ya kona mu. Wa yarji'un, Allah yana jinkirtawa ne ko za mu tuba. Fa in tabu, idan bayan sun tuba, wa illa amamahumul hisabu, to ga hisabi can yana jira. Idan ba su tuba ba, ga hisabi, in sun tuba ya yafe. Fallahu la yuhmiluhum abadan, Allah ta'ala ba wai ya ƙyale su ba ne ko bai wato ko sakaci, a baya haka har abada, yana sane, kyalewa ce yake yi ba dan bai sani ba. Qauluhu, faɗarsa da ya ce wala yakunu fil ardina was samawati illa ma alima Allah, babu wani abin da zai kasance a cikin ƙasai ko a sammai face abin da Allah ya sani. Haza kama sabaka, kamar yadda ya gabata can baya. Kullu shay'in qad alimahu Allah, komi Allah ya san shi, komi Allah ya san shi. Ma kana Allah ko ma kana fil madi wa ma yakunu fil mustaqbal, abinda aka ya wuce da abinda za a yi nan gaba. Kai ko abin da ya wuce mu akwai abin da ba mu sani ba. An gane ai? Da yau za a tambaye mu a matsayin mu na farin kaya, ya aka yi aka shirya juyin mulkin da aka yi wa Buhari ko juyin mulkin da aka yi ma wani, ko a tambaye ka ya aka yi, to iya labarin da za mu ba da shine na teburin mai shayi, wanda shi la asasa lahu min siha, labari ne kawai na teburin mai shayi. Eh, a yi lokacin nan an je an yi kaza, ina ka samu? Shi ma daga wani teburin mai shayi. Kaga abu ne ya wuce ba mu sani, amma shi Allah lokacin da aka yi mitin din ya sani. Ana ganewa ai? Waɗanda aka yi mitin din da su, ko da mutum kama ruwa ya je yi ya dawo, wani abu ya kubce mai, bai san an yi wannan abu ba sai an gaya mai. Ana bai da amma shi Allah ba abin da ya kubce mai a ciki. Kafin a zo a zauna ya san za a zo rana kaza a kulla tsiya kaza nan. Ana ganewa ai? Kuma sannan abin za a ci nasara ko ba za a ci ba ya sani. Idan an ci nasarar ya za ta kare ya sani. Ana ganewa ai? In dai a wannan bayan ƙasa ne, duk abin da ake Allah ya sani. In dai a wannan sammai ne, duk abin da ake kitsawa Allah ya sani. Ba abin da za a yi face yana sane. To kaji, eh, kulluhu ahata Allahu bihi ilma, duk gaba ɗaya Allah ya kewaye da saninsa. La yakhfa alaihi shay'un, ba abin da ke boyuwa ga Allah. Alimahu wa qaddarahu wa katabahu, Allah ya san shi, ya tsara shi kuma ya rubuta shi. Kawai zai tafi ne yadda ya so ya tafi. Eh, wa sha'ahu, Allah ya so shi, wa aradahu, ya nufe shi, wa khalaqahu, kuma ya halicce shi. Al'amarin tauhidi yana da daɗi. Me yasa? Domin shi ne zaka san waye Allah. Eh, to ina ga ma iya tsayawa anan saboda yanayin lokaci. Insha Allahu za mu kwana anan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.